Babu sallah ga wanda ba shi da alwala. In za a yi sallah dole sai an yi alwala. To haka kuma Allah ya ƙara kawo mana sauƙi, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah bai sa mana kunci a addini ba. Idan ka rasa ruwa na alwala ko wata larura ta yanko wanda ta hana ka amfani da ruwa, to an baka dama kuma ka yi taimama. Wanda duka ayoyi ne na Alƙur'ani, wanda duk kuma suna guri ɗaya. Ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum maradi aw ala safari aw jaa ahadun minkum min al-gha'ibi aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum. Wannan ayoyin su suke magana akan abin da ya shafi alwala da kuma sallah. Da linere a caji kana da kanura wasu kana kwa danjara wasu karan da linere. A'a, kallo mana kawai ɗaki ne ba abin da. Wannan ayoyin su suke magana akan abin da ya shafi alwala da kuma sallah. To, a jiya in ban manta ba mun ajiye ne ƙarshen wato babin da yake mana magana akan abin da ya shafi ita taimamar kanta. In lokacin ta yi dole sai an nemi ruwa, in babu ruwa ne to sai a yi taimama. To, ci gaban karatunmu a yau sai malam ya ce wannan shine ina ganin zama na 52 ko da uku. Sai malam ya ce babu iza kafal junubu ala nafsihi al-marada aw al-mauta aw khafa al-adasha tayammama. Babi ne wanda yake magana iza kafal junubu ala nafsihi al-marada, idan mai janaba ya ji tsoro wa kanshi, ya ji tsoron rashin lafiya. Kana da janaba, kana da damar ka yi taimama. Je mun faɗa, idan mutum ya kwana da janaba da safe kafin misali kafin a ce ya nemi ruwa ya yi wanka ya yi sallah, lokaci zai fita, to anan yana da damar da zai yi taimama. In yi taimama ya sallah, daga baya sai ya nemi ruwa ya wanka. Mun ji wannan ajiya. To abin da yake nuna ana kuma misali da janabar, sai ka ji tsoron gashi da isasshen lokacin da za ka yi wanka, amma sai ya zamana kuma kana tsoron idan ka taɓa ruwan wato rashin lafiya zai faru da kai, za ka yi rashin lafiya, awil mauta, ko kuma kana tsoron mutuwa. Likita ya ce ma idan ka yi wanka ka yi amfani da ruwa za ka iya rasa rayuwarka. Ko likita ya ce idan ka yi amfani da ruwa daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza za ka iya samun rashin lafiya ta musamman. Ko kuma likita ya ce ma daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza wannan jinyar taka ba ta buƙatar ka taɓa ruwa, in ka taɓa ruwa rashin lafiyar za ta ƙaru. Kaga ziyadatu maradin kenan. Ko mutuwa, ko faruwar rashin lafiyan kanshi, ko kuma ƙaruwar rashin lafiya. To idan akwai ɗayan waɗannan, to kana da dama da za ka bar ruwa ka yi taimama. Sannan na huɗu sai ya ce ko kuma kafal aɗasha, lafiyar ka kalau ga ruwan, amma kuma idan ka yi amfani da shi to wurin ba wani ruwan da za a sha. In ka yi amfani da wannan ruwan baka da ruwan da za ka sha. Kaga kishi zai iya kashe mutum. A nan shi kenan sai aka ba da dama ka yi amfani da ruwanka, kai kuma lokacin sallah in sai ka yi taimama. Shi ne ya ce au kafal aɗasha, sai ce tayammama, ma'ana mutum ya yi taimama ya yi. Wa ya zukaru ana an ambato cewa anna Amr ibn al-As, Amr dan As, ajnaba fi lailatin baridatin, Yayi janaba a wani dare mai sanyi, fatayammama, maimakon yayi wanka sai yayi taimama yayi ibada shi. Watala da aka ce me yasa ka ƙi kai wanka kai taimama, sai ce sanyi ya hana in yi. Watala sai ya karanta wannan aya, wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawukanku, inna Allaha kana bikum rahima, lalle Allah ya kasance mai jin kai ne da ku. To kaga kenan a wato wannan ayar da ita dogara cewa maimakon ka yi wanka sanyin ya kashe ka, kai ka kashe kanka kenan. To kana da dama da za ka yi taimama ƙarƙashin wannan abin da ɗin kenan. To shine a nan sai ya ce fa zakara linnabi sallallahu alaihi wasallam, da kansa ya zo ya ambata wa manzon Allah cewa ya rasulullahi, na yi janaba sai na ji sanyi yayi ƙarfi, sai na ƙi na yi wanka, sai na yi taimama na yi sallah. Da ya gaya wa manzon Allah haka, sai Imam Bukhari ya ce falam yu'annif, annabi bai zarge shi ba, bai ce masa me yasa ka ƙi kai kaza kai kaza ba. Falam yu'annif, annabi bai zarge shi ba. To dalilin wannan ne sai malamai suka ce to tunda annabi bai ce komai akai ba, to kana da dama da zaka iya yin hakan kenan. In ka ji tsoron sanyi to zaka iya barin wannan wankan ka yi taimama, alabashi sai ka nemi ruwanka mai ɗumi sai ka yi wanka da shi. Yawwa, shi ya ma malamai fuqaha a malikiya sai suka ce baya halitta ma ka jawo kanka janaba. In dai ka san baka iya wanka da ruwan sanyi, to ba a yadda ka sadu da iyali ba sai ka tani ala kayanka na al'ada na wanka, ka ɗumama ruwanka ya zama kana da ruwa mai ɗumi a ƙasa wanda za ka yi wanka da shi kafin ka sa wa kanka janaba. Shi ne ma mai Imamu mai Ahalari sai ya ce illa an yi hatalima, sai dai in mafarki ne kai to wannan wala shi alaihi, ba komai a gare shi. Amma ba mafarki ba, haka kurin kana zaune lafiya, ka san cewa baka iya amfani da ruwa mai sanyi kuma ka jawo kanka janaba, malamai suka ce bai halitta ba. حدثنا بشر بن خالد قال حدثنا محمد هو غندر عن شعبة عن سليمان عن أبي وائل قال قال أبو موسى لعبد الله بن مسعود. Hadisin daga Abi Wa'il ya ce qala Abu Musa li Abdullah ibn Mas'ud, Abu Musa ya ce da Abdullahi dan Mas'ud, Abu Musa al-Ash'ari kenan, ya ce da Abdullahi ibn Mas'ud, idza lam yajid al-ma'a, in bai samu ruwa ba, la yusalli, kar yayi sallah. Idza lam yajid al-ma'a, in bai samu ruwa ba, la yusalli, kar yayi sallah. Ma'ana abin da yake nunawa a nan, wato in bai samu ruwa ba kar yayi sallah, shi fatawar da ya bashi kenan. Qala Abdullahi, sai sayyidina Abdullahi sai ya ce laura khastu lahum fi haza, da na yi musu sauƙi a cikin hakan, kana da zai kasance iza wajada aduhumul barda, idan ɗayan su yayi janaba yayi sanyi, kala sai ce haka za a yi, yani taimama, ma'ana yi taimama kawai ya ƙi yin wanka, wasalla kuma ya salla. Kala sai ce qultu, sai nace fa aina qawlu Ammar li Umar, to ya zaka yi da maganar sayyidina Ammar da ya gaya wa Sayyidina Umar lokacin da suka yi janaba, shi bai sallah ba, shi kuma yayi birgima a ƙasa yayi sallah, me zaka ce da wannan? Kala sai ce inni lam ara Umar qani abi qawli Ammar, sai ce ni ban ga Umar ya ƙarfafa ko ya wadatu da maganar sayyidina Ammar ba. حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال سمعت شقيق بن سلمة قال كنت عند عبد الله وأبي موسى، ya ce na kasance wajen Abdullahi da Abi Musa. Qala lahu Abu Musa, sai Abu Musa ya ce ara aita ya Aba Abdurrahman, ba ni labari mana ya Abi Abdurrahman, iza ajnaba, idan yayi janaba, falam yajid ma'an, bai samu ruwan wanka ba, kaifa yasna'u, yaya zai? Idan mutum yayi janaba Bai samu ruwan da zai wanka ba, to kaifa yasna'u, me ya kamata yi? Faqala Abdullahi, Abdullahi sai ya ce la yusalli, kar yayi sallah hatta ya ji ma, har sai ya samu ruwa yayi wanka. Shi wannan shine fatawar shi. Yawwa, shi kawai in kai janaba to ba maganar kai taimama kai wanka a kai sallah, a'a, dole ka nemi ruwa kawai kai wanka. Ka nemi ruwa kai wanka, shi ne abin nan fatawarsa. Mun gane ai, saboda wai yana so yi abin nan ne saddu zari'a, wato in ya ba da ƙofa haka kurin ko da lokaci mutum sai ya ce shi taimama zai. Mun gane ai. Yawa, in ko da lokaci kawai ya ce shi taimama zai, ba zai wanka ba. To shi yasa ya ƙi ba da wannan ƙofar. To shine duk fatawarsa a nan in ka kula sai ya ce a'a, la yusalli hatta yajida al-ma'a, kar ya sallah har sai ya samu ruwa. Faqala Abu Musa, Abu Musa da yake kusa da shi sai ya ce fa kaifa tasnau bi qawli Ammar, to ya zaka yi da maganar Ammaru hina qala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kana yakfika, ya isar maka kai kaza, ya nuna masa yayi taimama. Qala sai ce alam tara Umar, baka ga sai na Umar lam yaqna bi zalika, shi bai gamsu da hakan ba. Mun gane, ma'ana kenan ya shi da sai na Umar tafiyar fatawarsu za ta zama ɗaya akan wannan magana. Faƙala Abu Musa, Abu Musa sai ya ce fada'ana min qawli Ammar, ka bar mu dai daga maganar Ammaru. Kaifa tasnau bi hadhihi al-aya, to ya zaka yi da wannan ayar? Fama dara Abdullahi ma yaqulu, Abdullahi bai san abu da zai faɗa ba. Faƙala sai ce inna laura kasna lahum, ai mu idan muka yi musu sauƙi cikin hakan, fi haza, cikin hakan cewa ka yi taimama ka yi sallah, aka yi fatawar muka ce ka yi taimama ka yi sallah, in muka ba da wannan fatawar muka musu sauƙi, in ji Abdullahi, sai ya ce la'ushak iza barada ala ahadihimul ma'u, to zai zama kawai idan ruwa yayi wa ɗayan su sanyi, idan yayi janaba kawai ya ji ruwa da sanyi, an yadda abu zai iya barin ruwan waye tayammama, sai ya taimama ya dogara da cewa su Malam Abdullahi su suka ba da wannan fatawa. Ina ba ta mun gane. To shi ya saka yake ba da yawa, yake ba da wannan ƙofa. Fa qultu, sai na ce li Shaqiq, ga Shaqiq, fa inna ma kariha Abdullahi li haza, kenan ashe Abdullahi ya iya zauna akan wannan fatawar ne kawai li haza, saboda wannan mas'ala. Ina ba ta mun gane karatun ai. Qala sai ce na'am, ya ce eh haka ne. Babu tayammumi, babu at-tayammumu darbatun, babu na at-tayammumu darbatun, taimama bugu ɗaya ne, ma'ana bugu ɗaya, in kai bugu ɗaya ya wadatar. Yawwa, darbatun bugu ɗaya. Daman shi a zaman taimaman, yin taimama ai babu saɓani. Inda saɓanin yake a cikin ayyukan yin taimama, a nan ne ake samun saɓani. Yawa, to a nan wai darbatun bugu ɗaya ne ko ba bugu ɗaya ba? To shi ne shi a nan sai malam ya ce babu a tayammumu darb, an yi bugu ɗaya shi kenan. حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا أبو معاوية عن الأعمش عن شقيق قال، daga Shaqiq قال ya ce kuntu jalisan ma'a Abdullahi wa Abi Musa al-Ash'ari, na kasance ina zaune tare da Abdullahi da Abi Musa al-Ash'ari. Fa qala lahu Abu Musa, Abu Musa al-Ash'ari sai ya ce da shi law anna rajulan ajnaba, inda za a samu wani mutum namiji yayi janaba, falam yajidil ma'a, bai samu ruwa ba, shaharan, har tsawon wata guda, amma kana yi taimamu wa yusalli, shin ba zai yi taimama ya sallah ba? Yake gaya ma, shin mutum ne bai yayi janaba bai samu ruwa ba har tsawon wata guda, shin ba zai yi taimama ya sallah ba? Fa kaifa tasna'una bi hadhihi al-aya, to ya za ku yi da wannan aya fi suratul ma'ida, cikin suratul ma'ida, falam tajidu ma'an Fatayammamu sa'idan ɗayyiban, in janaba ta faru ba ku samu ruwa ba, ku yi taimama da wuri mai tsarki. Ya za ku yi da wannan aya? Faƙala Abdullahi, sai Abdullahi ya ce, law rukhisa lahum fi haza, da an musu sauƙi a cikin hakan, an ba su ruksa na cewa su yi taimama su yi sallah, la ushaku izan iza barada alaihimul ma'u, to da sun kusa idan ruwa ya musu sanyi an yi tayammamu sa'ida, su yi taimama kawai su yi sallah. Kuntu, sai dai cewa inna ma karihitum haza li haza, wato kun ki wancan hukuncin ne saboda wannan kenan. Qala Abdullahi, Abdullahi sai ce na'am, eh. Fa qala Abu Musa, Abu Musa sai ce alam tasma qawla Ammar li Umar, baka ji maganar Ammar ga Sayyidina Umar ba? Ba asani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi hajatin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika ni cikin wata buƙata, ya aike ni. Falam ajidil ma'a, da naje inda nake na yi janaba ban samu ruwa ba. Fatamarraktu fi sa'idi, sai na yi birgima a ƙasa, kama tamarragu dabbatu, kamar yadda dabba take yin birgima, na yi sallah. Fa zakartu zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam, da in zo sai na gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam, nace gashi ba a tafiyar nan janaba ta faru da ni, na yi janaba babu ruwan wanka, amma na yi birgima a ƙasa na yi sallah. Faƙala, sai annabi ya ce mar inna ma ka sani yakfika an tasna'a hakaza, ya isar maka kai ka aikata haka. Ma'ana fadaraba bi kaffihi darbatan alal ardi, sai ya bugu da tafukan da tafinsa mai albarka, darbata bugu ɗaya, alal ardi akan ƙasa. Suma nafada hasan ne ya karkaɗe ta. Suma masa bihi ma zahara kaffihi bi shimalihi, sannan sai ya shafi bayan tafinsa da hagun ɗin shi, au zahara shimalihi bi kaffihi, ko kuma bayan wato hagun ɗinsa da tafinsa na dama. Suma masaha bihi ma wajhahu, sannan sai ya shafi fuskar shi mai albarka da hannayensa biyu masu albarka. Faqala Abdullahi, sai dai Abdullahi ya ce afalam tara Umar, baka ga Umar ba, lam yaqna bi qawli Ammarin, bai dogara ko wadatuwa da maganar sai na Ammaru ba. Wa zada ya ala anil A'mash, ya ala ya kara daga A'mash, an Shaqiqi, daga Shaqiq, kuntu ma Abdullahi wa Abi Musa, na kasance tare da Abdullahi da Abi Musa. Wa qala Abu Musa, Abu Musa ya ce alam tasma qawla Ammar li Umar, shin baka maganar Ammar ga Umar ba? Inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba asani ana wa anta, cewa lalle manzon Allah ya aike ni ni da kai. Fa ajnabtu, sai ne janaba, fata ma'aktu, sai ne birgima bi sa'idi a ƙasa. Fa ataina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai muka zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa akhbarnahu, muka bashi labari. Fa qala, sai ya ce inna ma kana yakfika hakaza, ka sani ya kasance yana isar maka kai haka. Wa masaha wajhahu wa kaffaihi, sai ya shafi fuskarsa mai albarka, wa kaffaihi, da tafukansa biyu masu albarka, wahidatan, shafa ɗaya. To ina shahid kenan, muhallin shahid ana, muhallin shahid.
Shi ya tafi sannan shi kaɗai ne sai ya ƙara da
Na ma ya kafi ka na isan ne, ma'ana ya kafi ka ɗin da ya ce, ma'ana ka yi taimama ya ishe ka, ka yi taimama Yawa ya ishe ka.
ba birgima.
Maimakon birgiman da ya yi, sai manzo Allah ya ce masa a inna ma ya kafi ka haka za ka yi haka, sai nuna masa yadda zai taimama. Ma'ana kenan in ya faru ba birgima zai yi ba, taimama zai. Wai shahid nake tambaya. Ya kafe ka haka za ya kenan na bugu ɗaya yawa to na yawa wahidatan shine mahallin shahid kenan a cikin babun ko na babu. Sai wani babu kuma ya ce haddathana Abdanu qala, haka ne ko? Haddathana Abdanu qala akbarana Abdullahi qala akbarana Auf an Abi Raja'i, daga Abi Raja qala ya ce haddathana Imran ibn Husayn, Imran dan Husayn ya ba mu labari, al-Khuzai ba Khuzai, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ra'a rajulan mu'tazilan, Manzo Allah ya ga wani mutum a gefe haka a zaune, lam yusalli fil qaum, bai salla cikin jama'a ba. Faqala, sai annabi ya ce masa, ya fulan, ma mana aka an tusalli fil qaumi, hana ka yi sallah tare da jama'a? Faqala, sai ya ce, ya rasulullahi, asabatni janabatun, janaba ce ta faru da ni, wala ma'a, kuma babu ruwa. Qala, sai ya ce, alayka bis sa'idi, na hore ka kai amfani da ƙasa, fa innahu yakfika, ƙasa ya isar maka. Ma'ana ya taimama kenan ko? Fa innahu yakfika, in kai taimama kai sallah ya isar maka. Ai jiya mun ji a hadisi mu na jiya na Imran ko? Yawwa, da aka yi wannan mu'jizar ta ruwa, ƙarshe sai na ƙarshe ma shi aka ba, aka ce ji wanka. Yawwa. To shi inda da bugun da shafar duka inda saɓanin yake, wai misali in ka buga bugu ɗaya za ka yi ko biyu, shi ne bugu ɗaya za ka yi ko bugu biyu, sannan kuma bugu ɗaya na in kai ya isar maka da fuska da hannu duka, shi ne inda saɓanin yake. To shi yasa a malikiya suka ce bugu biyu ake buƙata, bugu ɗaya na fuska, bugu ɗaya na hannaye. Yawwa. To sannan kuma shafar, in ka shafi fuskarka da hannunka, hannun iya tafin kaɗai za ka shafa ko kuwa? Shi ma nan sai aka yi saɓani. Ko in ka buga ka shafi fuskar ko ka shafi hannun, to hannun iya ina za ka shafa? Shi ma nan sai aka yi saɓani. Yawwa. To wasu sun tafi akan in ka buga ka shafi fuska, hannu iya nan za ka shafa kawai. Yawwa, da ka buga ka yi haka ka shafi fuska, shi kenan ka gama taimama kawai.
Wasu kenan.
Eh, da ka buga ƙasar ka yi haka ka shafi fuskar ka, shi kenan ka gama taimama. Mun gane ai. Yawwa, darbatan ɗin nan ya isar, bugu ɗaya in ka ɗaga wahidatan kai ka shafi hannu ka shafi fuska, shi kenan kawai ka gama taimama, hannun iya nan. To wasu ka ce a'a, ba iya nan ba, saboda ai a yadda kake a alwala, tunda ita taimama tana canjar alwala ne, to labudda sai ka bi wannan gaba ta alwala. Mun gane? Sai suka ce saboda Allah ya ce fatayammamu sa'idan ɗayiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum min, ku shafi fuskar ku da hannayen. Shi ta ya ce ka famsahu bi wujuhikum wa aydikum, amma alwala kaga sai ya ce faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi. Shi na alwala ai ya fitar. To amma shi na taimama sai ya ce famsahu bi wujuhikum wa aydikum kawai, ku shafi fuskar ku da hannayen. To sai suka kiyasta suka ce tunda yana canjar alwala to zai ɗauki illa marafiq. Mun gane ai. Wasu kuma suka ce a'a, tunda Allah bai ambaci ila marafiqi ba, famsuhu bi wujuhikum wa aydikum min, to sai a tsaya iya nan. Sabanin da aka yi shine akwai ishtiraki cikin ismin yadu, a cikin sunan hannu din akwai tarayya. Wai iya ina ne hannu? Sai suka ce a luga na larabci in aka ce hannu, alkaffu yana ɗaukan hannu, alkaffu kadai nan wuyan hannu yana ɗaukan hannu. Wasu suka ce a azzira, alkaffu wa zira,
Duk yana shiga.
yawa alkaffu wa zira'u shine hannu. Wasu suka ce a alkaffu min alkaffi ila manakib, yawa min alkaffi ila manakib, daga tafin hannu har zuwa nan kafada duka hannu ne. Mun gane ai. To saboda haka sai suka ce aka yi wannan saɓani. To amma in ka zo a malikiya di ya haɗa abun sai ya tare su gode da ya matsi sai hikima ta buta. Shi a malikiya in ka zo taimamar bugu ɗaya na fuska ɗaya na hannu, misali yanzu in kai bugu ɗaya In ka ɗaga, inda zobe za ka cire, inda agogo za ka cire. Bugun farko in ka buga, in ka ɗaga sai ka shafi, in ka ɗaga sai ka shafi fuska kawai. Bugun farko in ka buga sai ka shafi fuskarka, duk wani lungu da ka sani na fuska duka ka shafa. In ka shafa sai ƙare bugu na biyu. In kai bugu na biyu, in ka ɗago sai kai daga nan jikin yatsu, yawwa, za ka faro daga nan jikin yatsu, sai ka shafo hannunka na dama wannan kai daga nan wuyan hannu. Misali, ba ka buga da farko ka yi haka ka shafi fuska ba ko? To ka gama da wannan kafo ɗin na farkon da ka yawwa ka shafi fuska, ka gama da shi. A bugu na biyu in ka dago, ba ruwanka da nan, sai ka zo wuyan hannu. In ka zo wuyan hannu sai ka shafo shi. In ka zo nan gwiwa marafik, sai ka kifo cikin hannun naka kuma sai ka shafo. In ka zo ba za ka tsaya a yi wuyan hannu ba, sai ka zarce har ƙarshen yatsu. Sannan sai ka zo hannunka na biyu daga nan wuyan hannu, shi ma sai ka shafo, sai ka da cikin hannu. In ka shafo, kar ka tsaya wuyan hannu, sai ka ji har ƙarshen yatsu. Mun fahimci karatun? To kaga wannan in ka ɗauki wannan ai ya haɗe duka. Yawwa, to a nan a Malikiya shafar fuska farilla ne, tunda ya ce wa aidikum min, shafar hannaye zuwa ku'i, zuwa wuyan hannu farilla ne. Sannan shafa daga wuyan hannu ka zo murfaƙi shi kuma sunna ne. Ka zo da shi nan ka koma da shi sunna ne. Ka zo da shi nan ka koma da shi sunna. Kenan kaga akasin na alwala. A na alwala kaga wanke hannu zuwa wuyan hannu shine sunna, wanke hannu zuwa mirfaki shine farilla. Amma a taimama a Malikiya, wanke shafar hannu zuwa wuyan hannu farilla, shafar hannu zuwa gwiwar hannu kuma sunna. Ina fata mun gane. To kaga in ka duba a nan Malikiya ta haɗe duk inda saɓani yake ta ɗauko. In ma an ce ilal barafiki ne, to gashi ta sako maka shi yana cikin sunna. An gama famsahu bi zuwi kuma aidikum, tunda bai a ce ilal marafiki ba. To da wanda suka kiyasta suka ce a gurbin alwala zai zama ilal marafiki ne na taimama shine farilla, to sai Malikiya ya suka ce to in kai littafin hannu, farillar da an ɗauke, ka ɗauke farillar, ka shafi fuska ka ɗauke farilla, ka shafi hannu zuwa zira'i zuwa murfaki ka mayar, zuwa murfaki ka mayar, shikenan. Wannan ya ce a bar shi a matsayin sunna. Kaga karatun ya fita. Ina fata mun gane. Wannan shine a sabanin da malamai suka yi ta yi a kai. Wannan kuma shine ƙarshen kitabu tayammum, sai kuma kitab ɗin da ya biyo masa shine kitabu sala. Bismillahir rahmanir rahim. Kitabu salat, littafi mai bayani akan sallah. Wannan shine kitab na takwas a cikin littafin Imam Bukhari. Sai ya ce babun kaifa furidatis salawatu fil isra'i, yadda aka faranta salloli a daren Isra'i, ko kuma kaifa yaya furidatis salawatu aka faranta salloli fil isra'i a tafiyan Isra'i. Wa qala Ibnu Abbas, Abdullahi ibn Abbas ya ce, wa qala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas ya ce haddathani Abu Sufyan fi hadisi Hiraql. Abu Sufyan ya ba mu labari a hadisin Hiraql. Faqala ya ce ya amuruna, yana horon mu, ya ani annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi yana horon mu bis salati, da yin sallah. Muhalli shahi kenan. Wasidiq, annabi yana horon mu da gaskiya. Wal afaf, annabi yana horon mu da kamewa. Wato ya kafa hujja da wannan hadisin ne, ai ya kawo shi a Badi Wahayi ko ya yi shi a baya can. To abin da yasa ya kawo shi a nan, shi Hirakal ɗin ne yake tambayar su Abu Sufyan cewa shi wannan annabin naku na Makka da me yake horon ku, sarki Hirakal? Shine a ciki sai yake cewa ai yana cewa mu yi sallah, ya amuruna bis salati, yana horon mu da yin sallah.
Tunda kaga kalmar as-sala kenan sallah farilla ce. Ina fata mun gane, wajibi ce. Wasiriqi wal afaf. Haddathana Ibn Bukair qala haddathana Lays an Yunus an Ibn Shihab an Anas ibn Malik qala, daga Anas dan Malik ya ce kana Abu Zarrin, Abu Zarr ya kasance yuhaddisu, yana ba da labari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, furija an saqafi baiti wa ana bi Makka. Nan hadisi ne wanda yake ba da labari akan Isra'i na manzon Allah da Mi'raji shi. Isra'i shine tafiyar dare, Mi'raji shine tafiyar da aka yi zuwa sama. Tafiyar dare zuwa Baitul Maqdis Isra, tafiya daga Baitul Maqdis zuwa sama ta bakwai kuma shine Mi'raj. To zai magana akai tunda daga can ne aka samu sallah, sai ɗauko hadisin Isra'i da Mi'raji sai yake kafa hujja da shi. Kala shine sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce urija an saqafi baiti wa ana bi Makka, an ɗage saman ɗaki na ina Makka, in ji manzon Allah. Yace ina cikin ɗaki sai aka kwaye saman ɗaki. Fa nazala Jibrilu, sai Jibrilu ya sauko ta sama. Fa faraja sadri, sai ya buɗe ƙirji na ya tsaga. Suma gasalahu bima'i Zamzam, sai ya wanke zuciyata ko ƙirjin nawa da ruwan Zamzam. Suma ja'a bi dastin, sai zo da wata tasa min zabin ta zinare, mumtali'in hikmatan wa imanan, a bar cikawa da hikinkimu da imani. Fa afragahu, sai ya kwara shi fi sadri, cikin zuciyata. Thumma atbaqahu, sannan sai ya maida ya rufe. Wannan tsagawa ta biyu kenan, banda wancan da aka yi lokacin da yake da shekara 2 a Ɗa'ifa, lokacin zaman shi a gurin na Halimatu Sa'adiyya. To nan ma abin da hadisin ke nunawa, a tafiyar sa Mi'raji, a tafiyar sa Isra'i da Mi'raji an yi wannan. To shi ne yake cewa aka tsaga ƙirjina, aka wanke da ruwan Zamzam, sai aka cika shi da hikima da kuma imani. Yasa kenan a hikima yadda za a yi hukunci da ilimi da nubuwa da imani, kowa yana bayan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kowa ne yana bayan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Fa afraga fi sadri summa atbaqahu, ya ce summa akaza bi, sannan sai ya kama ya riko da hannuna. Jibril ya riƙe hannun Annabi mai albarka. Fa araja bi ila sama'i dunya, sai ya tashi da ni zuwa sama ta ɗaya, ita ce saman duniya. Falamma ji'tu ila sama'i dunya, lokacin da na zo saman ta duniya, sama ta ɗaya, qala Jibrilu, sai Jibrilu ya ce li khazini sama'i, ga wanda yake kula da sama ta ɗaya. Jibrilu sai ya ce masa iftah, buɗe ƙofa. Ƙala sai ce man haza, waye wannan, waye mai cewa buɗe ƙofa? Ƙala sai ce haza Jibrilu, ya ce mala'ika Jibrilu ne. Ƙala sai mai gadin ƙofa ya ce hal ma'aka ahadun, kai kaɗai ne ko akwai wani tare da kai? Ƙala sai ce na'am, eh, ma'i Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, tare da ni akwai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Faƙala sai mai gadin ƙofa ya ce ursila ilaihi, an yi aike ne gare shi? Ƙala ya ce na'am, eh. Falan ma fataha, sai buɗe ƙofa. Da ya buɗe ƙofar sama ta ɗaya, manzon Allah ya ce alaunar sama a duniya, sai muka hau sama ta ɗaya. Fa iza rajulun, a sama ta ɗayan sai na ga wani mutum namiji, ƙa'idun ala yaminihi aswidatu wa ala yasarihi aswidatun. Sai na ga wani mutum ƙa'idun a zaune, ala yaminihi, a dama da shi, aswidatun, wasu tarin abu ne haka, tarin taron wata halitta a dama da shi, wa ala yasarihi aswidatun, haka a gefensa na hagu ma na ga wata tarin wata halitta mai duhu, kamar ka ce taron abu baki irin a tare misali. Iza nazara qibala yaminihi dahika, shi wannan mutumin da na gan shi a zaune, dama da shi wani taru, hagu da shi ma wani taru, ya ce idan ya kalli taron nan na hagu na dama, Dahika, sai in ga yayi dariya. Wa iza nazara qibala yasarihi baka, in ya kalli taron nan na gefen hagu kuma sai in ga yayi kuka. Faqala, sai ya ce marhaban bin nabiyyi salih, marhaba da annabi salihi, wal ibn salihi, marhaba da ɗa na gari. Qultu li Jibril, annabi ya ce sai na ce wa mala'ika Jibrilu, man haza, waye shi wannan mutumin? Qala, sai ya ce mun haza Adam, wannan shine babanku annabi Adam. Haza Adam, wannan shine Adam. Wa hazihi al-aswidatu an yaminihi, wannan halitta da kake ganin ta tare a dama da shi, wa shimalihi, da hagu da shi, na samu banihi, wato irin ƴaƴansa ne, halitta ce ta ƴaƴansa lokacin suna alamun zar kenan za a ce sun fito a alamun zar kenan, suna nan an tara masa su. Fa ahlul yamini minhum ahlul janna, wanda suke dama da shi ya ce dukkan su ƴan aljanna ne dukkan su. Wal aswadu allati an shimalihi ahlun nari, tulun nan na hagu da shi kuma ya ce duk wannan su ƴan wuta ne. Fa iza nazara an yaminihi dahika, shi yasa in ya dubi dama sai ya dariya. Wa iza nazara qibala shimalihi, in ya kalli hagu kuma baka sai ya kuka. Wannan shine dalili. Kenan an kasa kashi biyu ko, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. An kasa biyu, na dama suna aljanna, na hagu suna wuta. Allah ka kiyaye mu. To in ya kalli na gefen daman nan sai ya ji daɗi ya dariya, in ya kalli na gefen hagu kuma a ce duk ƴaƴansa ne kuma duk wuta za a kai su, sai ya kuka, shi kakanmu annabi Adam alaihi salam. Hatta araja bi ila sama'i saniya, annabi ya ce daga nan Jibril ya ɗauke ni zuwa sama ta biyu. Fa qala li kaziniha, ya ce da mai gadin ƙofa, itta, buɗe mana ƙofa. Fa qala lahu kazinuha, mai gadin ƙofa sama ta biyu sai ya ce misala ma qala al-awwal, ya faɗi irin yadda wancan mala'ika na farko ya faɗa. Wane ne? Yace Jibrilu ne. Waye tare da kai? Annabi ne. An aike ka gare shi? Eh. Fafataha, sai buɗe ƙofa. Qala Anas, Imamu Anas sai ce fa zakara annahu wajada fis samawati, sai ambaci cewa lalle annabi ya samu fis samawati, a cikin sammai, ya tadda a wani saman ya tadda annabi Adam wa Idris da annabi Idris, wa Musa da Annabi Musa, wa Isa da annabi Isa, wa Ibrahim da Annabi Ibrahim, salawatullahi alaihim, tsirorin Allah su tabbata a gare su. Walam yusubbit, amma a hadisin bai tabbatar kaifa manaziluhum, yaya masaukansu ba, a ina a ina suke. Gaira annahu, sai dai cewa lalle shi zakara ya ambata annahu wajada Adama, ya samu annabi Adam fi sama'i duniya, a sama ta ɗaya, wa Ibrahim fi sama'i sadisa, ya samu Annabi Ibrahim a sama ta shida. Qala Anas, Imamu Anas ya ce falamma marra Jibrilu bin nabi sallallahu alaihi wasallama bi Idrisa, lokacin da annabi Jibrilu ya wuce da annabi suka wuce kusa da annabi Idris, qala, sai ya ce marhaban bin nabi salih, marhaba da annabi nagari, wal akhi salih, marhaba da dan uwa nagari. Fa qultu, sai nace man haza ya Jibril, wane ne wannan mai magana? Qala, sai Jibril ya ce ma haza Idris, wannan shine annabi Idris. Summa marartu bi Musa, sannan sai na wuce ta gurin Annabi Musa. Fa qala, sai ya ce min marhaban bin nabiy salih, marhaba da annabi nagari, wal akhi salih, marhaba da dan uwa nagari. Qultu, sai nace man haza, waye wannan? Qala, sai ya ce min haza Musa, wannan shine Annabi Musa. Summa, sannan daga nan marartu bi Isa, ya ce sai na wuce, muka wuce ta gaban annabi Isa. Fa qala, sai ya ce min marhaban bil akhi salih, marhaba da dan uwa na gari, wa nabi salih, marhaba da annabi salih. Qultu, sai nace man haza, waye wannan? Qala, sai ya ce ma haza Isa, wannan shine annabi Isa. Summa marartu bi Ibrahima, sannan sai na shuɗe na wuce ta gaban Annabi Ibrahim. Fa qala, sai ya ce min marhaban bin nabi salih, marhaba da annabi nagari, wal Ibnu salih, marhaba da ɗa nagari. Qultu, sai nace man haza ya Jibril, wane ne wannan? Qala, sai ya ce min haza Ibrahim, wannan shine Annabi Ibrahim khalilur Rahman. Qala Ibnu Shihab, malam ɗan Shihabu sai ya ce fa akhbarani Ibnu Hazm, Dan Hazm ya bani labari anna Ibnu Abbas, lalle Abdullahi ibn Abbas wa Abba Habba al-Ansari da Abba Habbat al-Ansari kana ya kula ne, su biyu sun kasance suna cewa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, summa urija bi, sannan an tafi da ni, hatta zahartu, har na tashi na ɗaukaka na hau limustawa, na je na daidaitu ga wani guri na daidaito, asma'u fihi sarifal aqlam, inda raɓar tafiya ta yi tafiya har na raɓi inda nake jin kaɗawar alƙalama na Allah na ƙudura da irada, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai da ya kai maƙami, ya kai wurin da yake jin kaɗawar alƙalama na Allah wanda ake rubutu da su na ƙudura da irada. Ana Ibnu Hazm, Ibnu Hazm wa Anas ibn Malik da Anas dan Malik suka ce qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa faradallahu ala ummati 50 salatan, sai aka faranta wa al'ummata salloli guda 50. Kaga mahalli shahid kenan ko? Kai fa faradatu salatu fil Isra, haka babin ya ce ai. To shine a nan, wannan shine a shahid na wannan babi, cewa fa faradallahu ala ummati 50 salatan, annabi ya ce aka faranta wa al'ummata salloli guda 50. Faraja'atu bizalika, sai na dawo da sallolin na 50, na ɗauko na taho da su, hatta marartu ala Musa, har na biyo na dawo ta gurin Annabi Musa. Faƙala, sai Annabi Musa ya ce mu, ma faradallahu laka ala ummatika, me Allah ya faranta wa al'ummarka? Qultu, annabi ya ce sai na ce, farada kamsina salatan, Allah ya faranta wa al'ummata sallah 50. Ƙala, sai Annabi Musa ya ce, farji ila rabbika, koma gurin Ubangijinka, fa inna ummataka, lalle al'ummarka, la tudiqu zalika, ba za ta iya sallah 50 ba. Faraja'a ne, sai mai da ni, sai na koma na je na cewa Allah, ya Allah, ayi afuwa a rage wa al'ummata. Da in koma, wa wada'a shatraha, sai aka rage rabi, aka rage mun rabi, ma'ana aka rage biyar. To daga nan faraja'atu ila Musa, sai na ƙara dawa gurin Annabi Musa. Qultu, sai na ce mar wada'a shatraha, an rage mun rabi. Ƙala, sai ce raji rabbak, koma dai gurin Ubangijinka, fa inna ummataka la tudiqu, al'ummarka ba za su iya wannan ɗin ba. Faraja'atu, sai na koma, fa wada'a shatraha, sai aka ƙara rage mun rabinta. Faraja'atu ilaihi, na dawo gare shi, fa qala, ya ce min irji ila rabbik, koma gurin Ubangijinka, fa inna ummataka la tuqiqu zalika, al'ummarka ba za su iya wannan ba. Faraja'atu, sai na dawo da dawowar shi, fa qala, sai ya ce, ma'ana da ya dawo aka rage, ya koma a rage biyar, ya koma a rage biyar, sallah har ta dawo lokaci biyar. Da ta dawo lokaci biyar shine faƙala, sai ce masa hiya kamsun, ita ce sallah biyar, wa hiya kamsuna, kuma tana nan a 50 ɗin. Ma'ana 50 da na bayar na farko, ka nemi rage, aka rage biyar biyar, ta dawo biyar. To wannan 50 ɗin ba zan canja ba, ladan 50 ɗin yana nan. Mun gane? Allah yake gaya wa annabi, sallar wahiyar kamsun an bar maka ita a biyar ɗin, tunda kai kace a rage, an rage ta da biyar. Wahiyar kamsuna, amma ladan 50 tana nan. Ina ba ta mun gane. Yawwa, to kaga in ka bugan kuma hakan ne, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. 10 sau 5 nawa ne? 10 sau 5, kaga 50 ɗin ta fita kenan. Wahiyar kamsun. La yubaddalu alqawlu ladai. Allah sai yake ga annabi, sai ya ce ya Rasulullah, aini ba a canja magana a gabana ai.
In muka yi magana ba canji, wannan lada 50 ɗin yana ɗan ba canji ya Rasulullah. La yubaddalu alqawlu ladai. Farajatu ila Musa, sai na koma gurin Annabi Musa, na ce masa yanzu da sallah ta dawo biyar. Faƙala, sai ya ce maraji rabbaka, koma dai, koma a rage. Faƙultu, sai annabi ya ce, sai na ce wa Annabi Musa, istahayaitu min rabbi, kai ka bari, ina jin kunyar Ubangiji. Na koma na ce ya rage, ya rage. Na koma na ce ya rage, ya rage. Na koma ya ce ya rage, ya rage. An rage har ta da 45 aka rage, yanzu sallah saura biyar. Sai ya ce ina jin kunyar Ubangiji na, kai haƙuri, ba komawa. Malamai suka ce in ya kuma ba biyar ake ragewa ba, to har ta dawo biyar, to idan ya koma to sai da ɗauke sallah gaba ɗaya, ta zama babu ita. Mun gane ai. To haka malamai suka ce tunda biyar biyar ake ɗaukewa ta dawo biyar, to in ya koma kuma shi annabi baya nema a gurin Allah, Allah ya ce a'a. Kawai zai ce eh, in dai ya nema za a ce shikenan an gama. To da ya koma ɗin saura biyar, in yi ce a rage sai ce to shikenan an kwashi, babu farilla, sai dai a yi ta nafila, sai dai a yi nafila, amma farilla kan da babu ita, da an shafe ta. Saboda mai neman shafewun ya ce a shafe, to shi yasa zai ce a bari, ina jin kunya, kaddara ta riga ya ko. Annabi sai ya tsaya iya nan, amma da kuma sai Allah ya ce 50 ɗin tana nan. Ai ko da an ɗauke ɗin 50, ladan yana nan. Ina ba ta mun gane ai. Yawa, ko da wai an ɗauke ɗin, to 50 ɗin tana nan. Inda an barta a 50 kenan, kaga lokacin asuba sallah nawa kenan za a yi? 10. Da azahar ma nawa? 10. La'asar ma haka, magariba, isha, to kaga 50 ta cika. To amma saboda muna da annabi ɗan gata.
Adadin rako'in da za a yi duka.
Na?
Misali adadin rako'i 17 na rana ɗaya. Su za a yi.
To wannan dai duka binnan tunani ne ko bincike na malamai. Wala Allah, amma shi dai sallah 50 ne ya ce aka bayar. A koma a rage biyar, ana rage biyar biyar ɗin ta dawo ta zama biyar. Mun gane ai.
Sallah biyar ta rana ɗaya.
Eh.
Sai a maimaita ta sau 10 a lokacin sallah ɗaya.
Kamar yaya?
Misali lokacin sallar asuba. Za a yi sallah gaba ɗaya.
Yawa, asuba 10 ba? Yi mana.
Asuba 10.
Yi, azahar ma 10.
Azahar ma 10.
Yi, to kaga su ne za su baka 50.
Ni da za su wada.
Yi, to amma kowace sai aka rage rabi rabi.
Sosai kuwa.
Na? Yi, yanzu misali in asuba ce sai a yi 10.
Sai a yi 10.
To sai aka rage biyar. Nawa kenan? Rabi. A 10 a rage nawa? Rabi. To shi yasa a wani guri yake cewa shaɗuru ɗin ai. O za a shaɗara, an rage rabinta. Ma'ana a 10n asuba an ɗebe, eh? Yawwa, misali in aka a 10 aka ɗebe biyar, saura biyar misali. Mun gane ai. To sai aka a kowace aka kwashe, sai aka bar ɗaɗɗaya. Kaga an ɗebe 45 kenan. Yawwa, an ɗebe 45, sai aka bar ƙwaya biyar ɗin kaɗai. To wannan ƙwaya biyar ɗin kuma sai Allah ya ce wa hiya kamsuna, har yanzu tana nan, ladan 50 ɗin zan baya.
Kowace an cire mata tara tara.
Yawwa, kowace an ɗebe. Yawwa, kaga kenan an ɗebe kowace, an ba an ɗebe 45, an bar mana biyar. Yawwa, ina fata mun gane. Amma da haka wa hiya kamsuna tana nan a 50 ɗin. La yubaddalu qawlu ladai. A sosai kuwa, sosai kuwa. Ai bil mu'minina ra'ufur rahim. Fa inna sai ya ce ka koma a rage biyar, a rage a biyar ɗin ma a rage. Raji rabbaka. Fa qultu istahayaitu min rabbi, ya ce ina jin kunyar Ubangiji na. Astahayaitu min rabbi summan dalaka bi, wato ya ce ina jin nauyin Ubangiji na. To shine a malamai suka ce Ibnu Hajar yana cikin wanda suke wannan magana. Suka ce Annabi Musa yana so ya ga Allah bai gani ba, Yanzu kuma manzon Allah ya je ya gano Allah, duk komawa da ya zai ga Allah ne. Shi kuma in ya dawo sai ga annabi. Suka ce ya shirya haka ne don yara marra'a. Yara marra'a. Yawwa, yara marra Allah. Ya ga wanda ya ga Allah. Yawwa, haka shi cikin masu wannan magana hadda Ibnu Hajar al-Asqalani radiyallahu anhu rahimahullah ya ce Annabi Musa ya yi haka ne dan in annabi ya je gano Allah wajen rage sallah, idan ya dawo tajallin nanan shi kuma yara marra'a, sai ga wanda ya ga Allah, shi ma ya ji daɗi. Ka ga wanda ya ga Allah makami ne, ganin Allah makam ne, to amma na mutum ɗaya ne, na annabi ne kaɗai. Yawwa, to shi kuma Annabi Musa sai ya zama yana da makam ɗin da wani ba shi da shi. Wannan makamin na kusacin ya je ya gano Allah ya dawo ta gurin shi. To kaga ra'a yara marra'a, zai ga wanda ya ga Allah, wannan makami ne. Ai shi ya saka a irin makamin da Allah ya ba annabi cikin makamansa masu albarka, akwai har in ka ga sahabin shi kai dan aljanna. In ka ga sahabin manzon Allah to kai dan aljanna. Wuta ba za ta ci naman ka ba. Haka manzon Allah ya ce, la yadkhulun nara muslimun ra'ani aw ra'a man ra'ani. Manzon Allah ya ce wuta ba za ta ci naman mutumin da ya ganni ba. Musulmin da ya ganni to wuta ba za ta ƙona shi ba, ba zai shiga wuta ba. Sannan ko ya ga wanda ya ganni, ko ka ga annabi, ko ka ga wanda ya ga annabi, to kai an gama, kai dan aljanna ne kawai. Wannan ruwaya ce wanda Imam Tirmidhi ya kawo ta cikin sunan ɗin shi. Amma a ruwayar shi sahabin da ya wannan magana, tabi'in da ya magana, sai almajirin sa ke cewa to ai ni kuma na ganka. Mun gane ai. Yawwa, tunda kai kaga wanda ya ga manzon Allah. Yawwa, kai kaga wanda ya ga manzon Allah. To ni kuma dan zan dosana, ni kuma na ga wanda ya ga wanda ya ga manzon Allah. Ina ba ta mun gane. To wannan din kansa makami ne. Shi ya saka Imam Muslim ya kawo a cikin sahih ɗinsa cewa a cikin manaqib na sahabbai an kai inda in aka fita yaƙi sai a tambaya a cikin mayaƙan, sai a ce a cikinku akwai wanda ya ga annabi? In aka ce eh, sai a ce to fito. In ya fito sai su yi tawassuli da shi, su ce Allah muna so ka ba mu galaba akan albarkacin wanda ya ga annabin, sai su samu galaba. In aka ce akwai wanda ya ga annabi, in aka ce babu, sai su ce to akwai wanda ya ga wanda ya ga annabi. Tabi'i kenan. Akwai wanda ya ga wanda ya ga annabi? In aka ce eh akwai, sai ya ce to fito. Sai su tawassuli sai Allah ka ba mu nasara albarkacin wanda ya ga wanda ya ga annabi. Haka idan ta ƙure sai su ce a cikinku akwai wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga manzan Allah. Kaga tabi'u tabi'i kenan, a cikin atba'u tabi'in ake nema yanzu. Wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su yi tawassuli da shi dan neman fatahi akan abokan gaba. To kaga ashe wannan duka in mun kula, wasu irin makamai ne wanda Allah yake keɓe bayinsa da su, kuma duka masdarin da ya sai kaga daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, daga gurin sa yake gangarowa. Kaga babban makami yanzu shi ake so a gani, shi annabi shi ake ƙoƙarin ana so a gan shi, ka samu ma a zamanin shi kawai. Shi ya saka wani tafiye ya ce shi da a zamanin annabi ko kafiri ma a yi shi. Wani tafiyayye ya ce shi ina ma a zamanin annabi ko kafiri a yi shi kawai, shi ya yarda. Eh, saboda kawai ai zai ga annabi, shi ya ga annabi bukatarsa ta biya. To Yanzu shi ake so a gani. Shi yasa malamai suka ce ƙarshen wilaya, walitaka ta waliyi, makam ɗinsa na ƙarshe shine ya ga annabi a fili, su yi magana da manzan Allah. Imamu Suyuti yana ɗaya daga cikin wanda suka ga annabi, ya ce ya ga annabi sau 70 da wani abu. Imamu Suyuti a farke ya gan shi ido da ido, sun yi magana da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ido da ido, ya kai sau 70 da wani abu. Akwai shi kuma bawan Allah da kullum zai wa annabi salati 120,000, sai da ya shekara cir kullum zai wa annabi salati 120,000, sai da ya shafe wata 12. Aka ce me kake nema? Da ya ce ina so in ga annabi a fili, ina so in ga annabi a fili, in yi magana da shi, yi magana da ni. To shine makamin waliyi na ƙarshe, ga annabi a fili. To in ka koma zamanin annabi kuma, sai ga kafaran zamanin su sun gan shi, abin da ake nema masu wasu su shi suke nema, su ba su samu wannan falalar na su yi imani da shi ba. Ina faɗa mun gane abin da yake so in gamsar da mu ko mu gane. Kaga annabi shi ake so a gani. To kwaɗayin har ya kai ɗaya daga cikin annabawa, ɗaya daga cikin manzanni, ɗaya daga cikin ulul azm, mai makamin kalim, kalimullahi, mai makam nan magana da Allah, yanzu shi ne yake so ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Musa shi kai tsaye yana so ya ga annabi ne saboda mai? Saboda annabin ya je shi kuma ya ga Allah. Ina ba ta mun gane. Idan zuwa zuwa ne, ya je gurin Allah, ƙarshen tafiya ta ƙare. Sannan idan gani ne, ya ga Allah ƙarshen gani. Manzo Allah ba ya ga aljanna ba ma? A Madina inda yake, a masallacin shi aka masa aljanna aka aje, har ya sa hannu zai ɗebo dinkim ɗin aljanna, ya ce amma sai na tuna ba nan za a ci ta ba, sai an je aljanna za a ci. Sai ya bari, ya ce da na ɗebo muku wallahi, ya ce ba za ta ƙare ba ila yawmil qiyama, za ku yi ta ci ne. To aljanna ma ya ganta a fili, ya ga wuta a fili, ya shiga aljanna a fili ya yawata, ya shiga wuta ya yawata, ya fito a daren Isra'i da Mirajin. To yanzu a nan Annabi Musa shi yana so ne ya ta ganin annabi saboda annabi ya je ya ga Allah. Mun gane girman makamin kuwa? Mun gane kuwa? Yawwa. To kaga kenan su kuma sahabbai. Yawwa, su mata su tana nan. Ya ga Allah ya zo, su kuma sun gan shi. Banda makaminsu da Allah ya bashi na musamman fa, sai ya ƙara keɓe shi da wani makam kuma, zo ka gani. Kaga ƙarin makami akan makamai. Eh? Ganin sa na haƙiƙa, ra'a rabbahu haqqan haqiqatan, ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa surati wa kullu siwa hadha wara'a wara'i. Na haƙiƙatan ya je ga Allah ya dawo. Annabi Musa ya gan shi, ya da cikin sahabbansa, sahabbai sun gan shi. Yasa sai ya ce la yadkhulun nara man ra'ani aw ra'a man ra'ani. Kaga annabi kai dan aljanna, kaga wanda ya ga annabi ma kai dan aljanna. Allah ka samu dace ya rabbul alamin. To shine a nan sai yake cewa la yubaddalu qawlu ladai. Faraja'atu ila Musa, sai na kuma gurin Annabi Musa. Wa qala ya raji rabbaka, fa qultu istahaytu min rabbi summa talaqa bi. Sannan sai ya tafi da ni hatta intaha bi ila Sidratul Muntaha, ya ce har aka zo da ni gurin Sidratul Muntaha. Wa gashiyaha alwanu. Sidratul Muntaha wata bishiya ce babba a sama da sama ta bakwai. Duk mala'ika cikin mala'iku, har da mala'ika Jibrilu, iya makaminsa wannan gurin, iya makaminsa Sidratul Muntaha, a nan ofishinsu yake. An ce kujerar Jibrilu tana tsakiyar Sidratul Muntaha, a nan ofishinsa yake. To da aka je ne ya ce su man talaka biha ta intaha bi ila Sidratul Muntaha, har ya kawo ni Sidratul Muntaha. Wa gashiyaha, sai lulluɓe Sidratul Muntaha din alwanu, wasu irin launuka na ban sha'awa. La adri ma hiya, annabi ce ni kena ban san ya take ba. Summa udkiltu janna, daga nan sai aka shigar da ni cikin aljanna. Haji ba, aka shigar da ni aljanna. Fa iza fiha habailul lu'lu'i, sai na ga a ciki wato rataye rataye na lu'lu'i. Wa iza turabuha almisku, sai na ga turbayan cikin aljanna, sai na ga miski ne, shine kasan aljanna din miski. Kaji ba, Ya gano Allah, ya zo Sidratul Muntaha, daga nan kuma Allah ya ce a wuce mun da shi aljanna. Aka shiga da annabi cikin aljanna, ya yawata, ya karaɗe aljanna kaf, kafin kuma ya fito ya dawo. To a nan shine a wata ruwayar kuma za a ce maka ya ga wuta, ya shiga wuta. To amma a wannan ruwayar shi na aljanna kaɗai ya kawo. Allah sa dace. Allah ya ba mu albarka annabi. Saura hadisi ɗaya ko? حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن صالح بن كيسان عن عروة بن الزبير عن عائشة أم المؤمنين قالت دغنا عائشة uwar mu'minai tace faradallahu salata, Allah ya faranta sallah ne hina faradaha, lokacin da ya faranta ta, raka'ataini raka'ataini, raka'a bibbiyu bibbiyu ya faranta, fil hadari, a zaman gida, wa safari, da bulaguro. Lokacin da annabi hijira ya koma Madina, wa uqirrat salatu safari, sai aka tabbatar da sallar bulaguro a raka'a biyu, wa zida fi salatil hadari, sai aka ƙara wa sallar gida kuma raka'a bibbiyu. Ita da magariba tana nan a raka'a uku. Wannan shine hadisi. A hadisi na ƙarshe kenan a wannan babi ko? Sai mu aje nan insha Allah. Sati sai mu ƙara ɗaurawa a kai ranar Laraba da kuma Alhamis, da yake gobe zaman mu na fiqh ne insha Allah cikin littafin na Izziya. Muna roƙon Allah ta'ala abin da muka fassara daidai Allah ya ba mu ladan mu duka, abin da muka fassara da kuskure ko tuntuɓen harshe ko rashin sani ya shigo ciki, muna roƙon Allah ta'ala ya yafe mana, ba mu yi da gangan ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa zaman namu ya zame mana hanyar tsira mu duniya da lahira, ya sa kuma ya zama hanya ce ta ci gaban musulunci da musulmai gaba ɗaya, ya sa ya zame mana hanyar tsira mu duniya da lahira. Alhamdulillah, za mu ajiye nan. Sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A roƙon Allah marasa lafiya na gida da na asibiti, albarkacin wannan zama Allah ka ba su lafiya.